Kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin ma'aikatan gwamnati, 'yan majalisar wakilai da na jiha da sauran jami'an gwamnati. Daga ɗaya ɓangaren akwai shugabancin jam'iyyar NNPP na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kawu da sakatarensa da sauran manya-manyan baƙi daga birnin tarayya Abuja. Ɓangare na uku akwai magada annabawa, malamanmu manya-manya wanda suke wannan guri daga jihar Kano, wasu daga Bauchi, wasu daga sauran jihohi na Najeriya wanda suka samu damar halartar wannan guri. Mai girma, ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira wa Sheikh Dr. Mujahid Aminuddin ya buɗe mana wannan zama mai albarka da addu'a. Sheikh Mujahid Aminuddin.
صلوا على النبي الكريم. Ya Allah, ya Ubangiji mai rahama, mai jin kai, buwaye gagara misali, kai za ka iya, mu ba za mu iya ba, ba mu da kowa, ba mu da komai. Ya Allah, mun kankar da kai zuwa gare ka, mun yi ruwa zuwa gare ka. Ya Allah, ka ji kan Alhaji Musa Sale Kwankwaso. Ya Allah, kai rahama kabarinsa. Ya Allah, ka mai da kabarinsa dausayi dausayin aljanna. Ya Allah, wannan Islamic Foundation da aka masa, ka sa ya zama masa tukuici na shiga aljanna. Ya Allah, ka faɗa a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gina masallaci, Allah zai gina masa gida aljanna. Ya Allah, ga ɗansa nan ya mai sadakatun jariya, ya Allah, ka ba shi gida aljanna. Ya Allah, mai girma shugaba Kwankwaso, ka baya shugabancin Najeriya. Mai girma gwamna, ka ƙara masa adalci, ka ƙara masa jagora, ka sa ya yi huɗu, bayan ya yi huɗu ya sake huɗu, ka ba shi masu bayan shawara na gari, ka kare mana shi da karewarka, ka ɗaukake shi da ɗaukakarka. Ya Allah, ka ɗaukaka Kano, ka ɗaukaka Najeriya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk wanda yake shirin kutun gwila ko sharri ko makirci ko hasada, ka mayar masa da sharrinsa kansa. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة، ولك الحمد بأبا كبير يوسف، ولك الحمد بأبا كبير يوسف، ولك الحمد بأبا كبير يوسف. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا من قديم أو حديث أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت. تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا بذي القدرة والملكوت، واستجرنا بالحي الذي لا يموت من كل حي يموت. أسبل الجليل علينا ستره، فأخفانا في خفي خفاء لطفه وكرسي عرشه. من حاننا بسوء أو أراد بنا سوءا ينكب على وجهه ويشكره الله عنا بنفسه. الله حفيظنا، الله حفيظ أبا كبير يوسف، الله حفيظ أبا كبير يوسف، الله حفيظ رابي موسى كنكسو، والله خير حافظا وأرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، وصل وسلم على محمد في الآخرين، وصل وسلم على محمد في النبيين، وصل وسلم على محمد في المرسلين، وصل وسلم على محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وجزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah. Your Excellencies, today, 21st October 2023, which is the day His Excellency, the former Governor of Kano State, arrived in the world in the last 67 years. And as part of activities to mark his anniversary, we are here witnessing the commissioning of Majidadi Institute of Quranic Research and Advancement, titled MICRA, here at Miller Road, Kano. The center is named after late Alhaji Musa Sale Kwankwaso, the Majidadin Kano. May his soul rest in perfect peace. Amen. Your Excellency, without wasting much time, I will go straight to invite The Director of Micra Center, Dr. Ahmad Tijani Ramadan, to come and deliver a welcome address. Dr. Ahmad Tijani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي من علينا بإرسال نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وجعله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وجعله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الحمد لله الذي جعلنا أمة القرآن المعجزة الخالدة لأفضل رسول أرسل، الكتاب المبين، الكتاب الذي تكفل الله بحفظه، فقال عز من قائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. يسر الله حفظه لمن أراد أن يحفظ، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وحثنا النبي صلى الله عليه وسلم على الاهتمام بالقرآن وتعلمه وتعليمه ونشره، فقال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. القرآن الكريم المتعبد بتلاوته الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أما بعد. A koda yaushe al'umma tana buƙatar mutane masu kaifin basira kuma masu kishin al'ummarsu, waɗanda za su riƙa tunani da tunanin al'umma, mutanen da idan ka gansu a koda yaushe za ka ga damuwar al'umma a fuskokinsu, tunaninsu al'umma, ta yadda za su samar da wani abu wanda zai kawo ci gaba ga al'umma. Suna tunanin yadda za su gina mutum domin shi ma ya gina ɗan uwansa, domin a samar da kyakkyawar al'ummar da za ta amfanar da junanta, ta ciyar da juna gaba domin amfanin ƙasa baki ɗaya. Idan Allah ya albarkaci al'umma da irin waɗannan mutane, to haƙiƙa waɗannan al'umma ta rabu. Allah maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan jiha tamu da mutane masu zurfin tunani waɗanda suke ƙirƙiro abubuwa na ci gaba ga wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan ne ya haifar da wannan zaman da muke yi a wannan rana. A cikin al'ummar wannan jiha akwai bayin Allah da Allah ya keɓe su da haddace littafinsa mai girma. Wannan babbar kyauta ce daga Allah, domin sai wanda ya zaɓa yake bashi wannan kyauta, kamar yadda Allah yake cewa: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Sannan muka gadar da littafinmu ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Mafi alkhairin ku shine wanda ya nemi sanin ilimin alqur'ani kuma ya sanar da shi. Hakika Allah ya albarkaci wannan jiha da mahaddata alqur'ani waɗanda ba su da wani aiki sai karanta shi da karantar da shi a makarantu na allo da tsangayoyi. Waɗannan bayin Allah, babu wani abu wanda mai ilimin sanin duniya zai iya wanda ya karanta za a haɗa su da shi, domin sun fi shi a gurin mu musulmai. Amma Bature ya zo mana da wani tsari wanda ya mayar da mahaddata alƙur'ani baya, ya sanya su a ƙarƙashin waɗanda ba su kai su ba, saboda kawai sun yi karatun da shi Bature ya zo da shi, kuma suna ɗauke da wata shaida da ta takarda wadda shi mahaddaci ba shi da ita. Wannan ya sanya waɗancan mutanen da Allah ya ba su hangen nesa da zurfin tunani da damuwa da al'ummarsu suka hanga, suka hango hanyar da za a jawo makaranta alƙur'ani, aramomi, su ma su shiga cikin al'umma a dama da su, su yi wancan karatun da Bature ya zo da shi, domin daman nasu ne shi ya tsara kawai. Su mallaki wancan takardar da za ta ba su dama su yi karatu a duk makarantun da suke buƙata a jiha ko a ƙasa ko a ƙasashen waje. Allah ya saka wa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da alkhairi, ya ji kan maji daɗi, ya inganta lafiyarsa, ya ja kwanansa. Shi ne ya yi wannan tunani kuma ya bayar da gudunmawar guri domin buɗe wannan makaranta wacce mahaddata na makarantun allo da tsangayoyi Za su zo su yi karatu a cikin shekara 2, a samar musu da shaidar karatu, samar musu da shaidar karatun firamare da secondary, domin su ci gaba da karatu a jami'o'in cikin gida da na waje, su ma a dama da su a cikin al'umma, maimakon ayyukan gadi ko leburanci ko yawo gidajen masu kuɗi da sauransu. Wannan makaranta za ta ɗauki mahaddata waɗanda ba su haura shekara 25 ba, kuma za su koyi ilimin Larabci da na addini da kuma na boko a gurin ƙwararrun malamai daga Nigerian Arabic Language Village da kuma Jami'ar Bayero da sauran mahaddata da sauran malamai waɗanda za su koyar a wannan makaranta. Za a fara tattara sunayen masu sha'awa daga ranar Litinin 23 ga watan 10 shekara ta 2023. Duk mai sha'awar shiga wannan makaranta ya cika sharuɗa, sai ya zo ya ba da sunansa a wannan makaranta. Allah ya yi mana jagora, ya saka wa sanata da gidan aljanna, ya jikan iyaye, ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Ma farratna fil kitabi min shay." Zan dan ba da kaɗan daga cikin misalai. Allah yana cewa: "Innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adab." Waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu, a cikin wutar jahannama Allah ce za mu ɗanɗana musu azaba. A duk lokacin da fatar jikinsu ta zagwanye, sai mu canza musu wata fatar domin su ɗanɗani azaba. Likitoci sun yi tunani, suka gano, suka yi bincike, binciken da ya ɗau shekaru, shin me yasa ɗan adam ke jin zafi a jikinsa? Sai suka gano ƙarshe cewa wannan fata ita ce take sa mutum ya ji zafi idan wani abu ya soke shi ko wuta ta ƙona shi, wanda Alƙur'ani ya ba mu labari a shekarar 1442 da suka wuce. Sannan kuma akwai likitoci da aka haifi yara guda biyu a lokaci ɗaya, mace da namiji. Sai ya rikice musu su ungozomomin, wace ce ta haifi mace, wace ce ta haifi namiji? Sai suka kiran wani musulmi likita, suka ce ya bambance mana, da yana musu alfaharin cewa duk a cikin Alƙur'ani akwai komai. Sai suka ce ya faɗa musu wace ce ta haifi mace, wace ce ta haifi namiji. Sai ya ce a nemo kwalba wanda suke da awo ɗaya, a tatsi nonon uwar iyayen, a zuba a cikin kowane kwalba. Kwalbar da ta bada double ɗin ɗayan a awo, a nauyi, to ita ta haifi namiji, wacce take ƙasa ita ta haifi mace. Da suka ɗiba aka auna, sai gashi ɗaya ya ba da awon ɗayan double. Sai ka ce, "Ina ka samu wannan?" Sai ce, "A cikin Alkur'ani Allah ya ce na lizzakari mithlu hazzil unthayaini," shekara 1440 da suka ce da huɗu da suka wuce. Saboda a cikin Alkur'ani akwai komai. Waɗannan aramomi sun haddace Alkur'ani. Idan aka samu aka ɗan kwankwashi kawunan su, aka ba su wayannan ilimin makan da daman namu ne, zuwa ɓarawo yayi ya sata, ya je ya yi kwalliya, ya dawo mana da su. To idan aka ɗan ba su shi, hakika na tabbatar da za su yi abin da shi ɗan bokon da bai haddace Alkur'ani ba ba zai iya yi ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon ciyar da wannan makaranta gaba. Kuma wannan ƙalubale ne ga duk wanda ke son ciyar da addininsa gaba, yake son ya gina lahirarsa, to ga dama ta samu, ka zo ka zuba lahirarka a cikin wannan makaranta, ka ga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai maka a duniyar da lahirar. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ciyar da jihar Kano gaba. Allah ya kare mana shugabanninmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu jagora. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. That has been a welcome address from the director, Majidadi Center for Quranic Research and Advancement, who shared with us the essence of this institute and what it intends to do. I will invite again for a keynote address Mr. Balarabe Ibrahim Gaya to deliver a short keynote address on the essence of this center in English language. Balarabe Ibrahim Gaya. Balarabe Gaya.
His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, His Excellency the Deputy Governor, the Grand Commander of Kwankwasiyya, All other protocols duly observed. Jama'a, assalamu alaikum. Today indeed is a very big day for us, very historic. We are here witnessing the commissioning of Islamic Center, which God in His own mercy has bestowed our leader with the wisdom and the opportunity to establish in Kano State, which we are proud to say Kano State is the first to establish this kind of center. As we know, Kano Tumbin Giwa, and we are always the pace setters. We lead and others follow. So, like the director of the school said, God in His own wisdom has bestowed Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso with the wisdom to establish an institute that will create a career path for the Alarammas, that is, people that have memorized the Holy Quran. Just like it's said in the Hausa, we will see that there are a lot of people, majority of Kano population being Muslims, that have memorized the Holy Quran. But because of some reasons, they are not able to fit into our system because of the lack of the certificates. And that is what made Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso to think, in line with the manifesto of Kwankwasiyya, just the way that yesterday we witnessed 1,001 students going out to India and other countries to do their master's degree. How are we going to create a career path for those that have chosen that career? He came up with the idea to see the best option is to see how they can also obtain certificates. Because the way our system works in this country is you must have a certificate because you can fit into the civil service and any other thing. And that is the whole essence of this. So this institute has been established in such a way that these Alarammas will now have an intensive training for 2 years. Those that will be part of it, like I mentioned earlier, is those that have memorized the Holy Quran, those that are within the age of 15 to 25 years, those that are indigenous of Kano State, to come and have a crash program and intensive training that will equip them with the relevant certification that they will fit into Nigerian universities and all other higher institutions and even beyond. The essence is the way, like I said earlier, that we witnessed yesterday 1,001 students going abroad to do their master's degrees. Inshallah, we are hoping for the day that we will be witnessing this same for the Alarammas, to see us flagging up their going out to have their first, second, and third degree by the grace of God. And like I said, we all know that is the manifesto of Kwankwasiyya, human development. To see how a nobody will become somebody. And that is continuously what Kwankwasiyya, under the leadership of the Grand Commander, and we are so happy, we are so lucky. God has also blessed us with a carbon copy in person of Engineer Abba Kabir Yusuf, who is following his footsteps. And by the grace of God, we are praying to Almighty Allah, just the way we witnessed the first batch going to India, we will now witness Engineer Abba Kabir Yusuf and the Grand Commander of Kwankwasiyya flagging up the Alarammas going out to different countries in the world to obtain their first, second, and third degree. And by God's grace, within our 8 years, inshallah, we will witness a lot of batches of these students by the grace of God. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Before we go to goodwill message, I would like to recognize the presence of Jigawa State gubernatorial candidate for the NNPP 2023, Alhaji Aminu Ibrahim Ringim. We also have in our midst Dr. Abubakar Surumbai, a son to Sheikh Dahiru Usman Bauchi and current chairman, executive chairman of Bauchi State Universal Basic Education Board. Barka da zuwa, Malam. We go to the goodwill message because of time, and we are live in NTA and other radio stations in Kano. The goodwill messages will be for just 2 2 minutes. Minti 2 ga kowane malami da zai goodwill message. We are going to start with Commander General of Kano Hisbah Board, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abubuwa shida za ka wa mahaifinka bayan ya rasu ka zama cikakken ɗa na gari. Na farko, ka yi masa addu'a. Kullum Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya taso sai ya biya kabarin mahaifinsa ya masa addu'a. Na biyu, ka yi masa sadaka jariya. Ya gina wannan masallaci da waccan makaranta da sunan mahaifinsa, Allah ya kai masa lada. Na uku, ka ci gaba da sada zumunta da 'yan uwansa da danginsa, ka jawo su a jiki kamar yana da rai. Na huɗu, kakkai abin da za a zage shi, ka yi abin da za a ce Allah ya ji kan mahaifa. Duk wanda ya gamu da shi ca yake, "Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya ji kan mahaifanka." Ka jawo musu abin ɗaukaka. Sannan na biyar, abin da za ka yi musu shine in ana bin su bashi, ka biya musu. To ya sanar wa duniya cewa akwai mai bin mahaifinsa bashi ya zo a biya, har yanzu ba wanda ya ce yana bin sa ko. Shi ne kuma ka dinga kai wa kabarinsa ziyara lokaci bayan lokaci. To muna fata Allah ta'ala ya ji kan maji daɗi, Allah ya masa rahama, yadda kai masa kai ma Allah ya sa 'ya'yanka su maka alheri. Abinda kake ta gina na alheri, Allah ya sa ya bi ka. Wannan gwamna da ka naɗa mana, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya masa albarka, Allah ya gwamnatinsa albarka, Allah ya sa ya bi ka sau da kafa kuma ya ci gaba da aikin da kake. Na san gwagwarmayar da aka sha da malamai lokacin da aka ce an tsayar da Abba Kabiru Yusuf, wasu kai tuma suka yi sama suka ce ba su yadda ba. Gashi ya kirawo mu, sai da aka yi awa 4 ya ce Abba Kabiru Yusuf alheri ne gare ku hakku malamai. Duk waɗanda kuke gani ya kamata in sa ban sa ba, ni ne malaminsu. Kowa ni na sa masa ɗan baki. In ana karatun Bakara, malam ku ne a gaba, amma a siyasa kuma ni ne a gaba. Ya ce ba za ku yi nadama ba idan kuka zaɓi Abba Kabir Yusuf. Sai da aka yi awa 3 yana wa malamai bayani, duk malaman da suke gurin suka gamsu cewa yin Abba Kabir Yusuf shine alheri. To kuma gashi na muna ganin alheri. Haka muna maka godiya, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Next goodwill message from Sheikh Nasir Adam. Sheikh Nasir Adam shine wanda zai mana takaitaccen jawabi na gaba. Sheikh Nasir Adam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Sanata a Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba, manya-manyan shugabanni da suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu ko shakka wannan rana tana daga cikin muhimman ranaku a wajen mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, domin ko wannan rana ce da take cikin ranaku da ya samu nasara a rayuwarsa. Kuma wannan rana rana ce ta farin ciki a wajen marigayi Maji Daɗi, domin a yau ne ake sallama wa Allah masallacin da aka gina da sunansa, ake sallama wa Allah makarantar da aka gina da sunansa, ake sallama wa Allah makarantar haddace Alƙur'ani da sunansa. Wannan Ladar daga yau za a soma rubuta masa ita. Amma a nan mu lura da cewa Allah yana da yalwar da zai baka ya ba wanda ya sa ya baka. Domin manzo Allah yana cewa addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. Saboda haka, mai girma sanata, wannan alkhairi da aka yi wa mai gida, ina tabbatar muku da cewa kuna da irinsa. Kuma mutane, abinda ba ma ganewa a rayuwar duniya, kullum Allah yana so idan ka samu dama ka nuna ka san da shi, ka yi masa abin da yake so. Ran da ba ka da dama sai ce ni ne damarka. Wannan sadaka jariya, yanzu ke taunawa da kumanda na Hizba cewa akwai abin da yake damuna dangane da wakafi da ake a wannan zamanin namu. Sai mutum ya gina masallaci ya bar shi sakaka, sai mutum ya gina makarantar islamiyya ya batta sakaka. Ran da ba ya da rai, ‘ya'yansa wani sai ya yi tsalle ya ce kayan ubanmu ne, ya je kotu a siyar da makarantar da masallaci. An yi a nan Kano. Sai ya ce ai wannan shi mai girma sanata ai tuni ya ɗauki mataki, an yi rijistar abin, an kafa majalisa ta umana, wato trustee amintattu. Saboda haka wannan masallaci Allah daram dam naka ne, makaranta taka ce, alkhairin da ke ciki ka kaiwa mai girma Maji Daɗi, Allah ya jaddada masa rahama. Ranka yadda ina tabbatar maka da cewa wannan aikin da kai wa Allah, Allah ba zai tozarta ka ba. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya yawaita mana ire-irenka. Mai girma gwamna, dama na so a ce mu sadu da kai a gaban mai girma sanata. Mu zamantowarka gwamna, to mu aka yi wa, domin kuwa kowa ya san mu abin da muke alfahari da shi, malamanmu muna ji da su. To kai ɗaya ne daga cikin ɗan malamanmu. Saboda haka idan ana maganar Tijaniya, babanka da kakanka da su ciki, su suka yi jagora aka kawo ta nan. Saboda haka mun gode maka, mai girma sanata, da ya kafa mana wannan ɗan uwa namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu yi amfani da wannan dama domin yin maraba da Sanata Abu Jalli Gambo, ɗan takarar sanata na Katsina Central, da Alhaji Abdul Ɗanladi Umar Abdulhamid Tambarin Kagara da tawagarsa daga jihar Niger, sai Sanata Abdulaziz Turabu daga jihar Jigawa. Next goodwill message is from Gwani Palaki, Special Advisor, Tsangaya Schools. Gwani Palaki, Special Advisor to the Executive Governor of Kano State on Tsangaya Schools.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa, Abban aiki, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma wato jagora na ɗariƙar Kwankwasiya, jagoran talakawa, jagora na taimakon yara da mata da dukkanin al'umma, mai girma Deputy Governor Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma shugaban majalisar jihar Kano, mai girma shugaban wato fadar gidan gwamnatin jihar Kano, da sauran manyan malamai da sauran kwamishinoni da dukkanin wanda suka halarci wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A ƙwarai da gaske, wannan himma da jagora ya yi game da abin da ya shafi wato al'amarin wannan makaranta da aka buɗe, wadda za ta kula Da 'ya'yanmu wanda suka samu haddar Alkur'ani, musamman ma 'ya'yanmu na tsangaya, wannan tunani ba shakka babban tunani ne kuma babban al'amari ne ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu ce wa jagora sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ji kan Maji Daɗi. A ko shakka babu, duk mai bibiyar harkar tsangaya da abin da ya shafi harkar karatun Alkur'ani ya san halin da makarantun Alkur'ani suka shiga a nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Akwai bincike da aka yi a shekara ta 2018 wanda UNICEF ne suka je suka taru, aka kashe ɗimbin kuɗaɗe, aka je aka yi bincike na makarantun tsangaya da suke nan jihar Kano da makarantun Islamiyya. A wannan bincike da aka yi a faɗin jihar Kano, local government 44, an samu makarantun tsangaya fiye da tsangayu 13,000, wanda a cikin waɗannan tsangayu 13,000, wato a makarantun tsangaya wanda suke da tsari na koyarwa da ainihin wajen zama da wajen karatu da banɗakuna da duk inda yara ya kamata a ce sun yi karatu a nitse da su da malamansu, a cikin wannan adadi na tsangaya 13,000 wanda suke integrated, guda 18 ne a nan jihar Kano. An yi wannan bincike a shekara ta dubu biyu da ainihin goma sha takwas. UNICEF suka ɗauki malamai da ƙwararru, aka kashe miliyoyin kuɗi, suka shiga suka yi littafi guda. Mu littafin yana nan a wajenmu. Ba to alhamdulillah, yau cikin ikon Allah ga shi, wato 'yan tsangaya sun samu gata daga wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan jihar Kano muna da ainihin yara waɗanda suka haddace Alkur'ani a wannan lissafin sama da yara kusan miliyan 1. Amma yaran nan, wato daga mutum ya haddace Alkur'ani, ba kuma wani abu da zai yi, ko sai noma, ko sai yankan farce, ko sai wasu abubuwa. So wannan abin da aka yi a nan jihar Kano abu ne wanda ake bukatarsa, abu ne wanda ake bukatarsa a faɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Don mu a nan arewacin Najeriya ba mu taɓa samun wanda ya kawo irin wannan tsari da zai tallafawa wato makarantun tsangaya ba kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowa ya sani cewar a da 'yan tsangaya gatansu sarakuna ne. In alaramma ya je gari, wato hakimi ko mai unguwa ko dagaci su suke saukarsa, su ba shi wajen abinci da wajen kwanciya da gona inda zai yi noma. To amma a halin da muke ciki yanzu, harkar tsangaya an bar ta gaba ɗaya, ba wani wanda yake kula da wannan tsangaya. Almajiran tsangaya ba su da wani tallafi, ba su da wani gata, ba wanda yake sauraron su yake kula da su. To malaman tsangaya, gashi cikin ikon Allah, Allah ya kawo mana uba a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A madadin dukkanin 'yan tsangaya na jihar Kano, muna farin ciki, muna murna. Haka wato islamiyyunmu da suke jihar Kano su ma sun kai kimanin 13,000, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tun kusan shekara 2 ni nake zuwa nake wakiltarsa a makarantun islamiyu, muke ganin halin da suke ciki. Su kansu kimanin 13,000 nan, 246 su ne integrated suke da gini. Kowace makaranta in aka gayyace ka sauka, in ka ga wurin da suke karatu, ko a soro, ko a waje, ko a waje, ko a ba banɗaki, ba ofisoshin malamai. Kuma adadin yaran da suke zuwa islamiyya a nan jihar Kano sun kai kimanin adadin yara miliyan 2. Haka adadin almajirai a nan jihar Kano ya kai miliyan 2. Kuma dukkanin wannan wurare ba wani wata ƙungiya ko wani abu da ake kula da shi. Yana daga cikin himma ta ainihin mai girma gwamnan jihar Kano, tun kafin ya zama gwamna ya tura mu sako da sako, muka ga halin da islamiyu ɗin nan suke ciki da kuma irin agajin da ake suke buƙata.
Kuma haka ya ce duk lokacin da muka je Islamiyya mu kawo masa report, kuma report ɗin nan na makarantun Islamiyyu kusan 150 suna nan a wajenmu. Da haka muke wa jagora addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma Maji Daɗi da ya riga mu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Dukkan waɗanda suka zo wannan waje, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, for those of us following us physically and virtually, we are live at NTA Network, Trust TV, ARTV, Radio Kano, Nasara Radio, Freedom Radio, Vision FM Kano, and Rahma Radio. This is the commissioning of Majidadi Islamic and Quranic Research and Advancement Center, MICRA, here at Miller Road in Kano. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, with your kind permission, I will go to the next Islamic scholar in person of Sheikh Dr. Mujtaba Abdul Qadir Bauchi. Sheikh Mujtaba Abdul Qadir came all the way from Bauchi to witness this occasion. Sheikh, tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Okay. Now, mai girma jagora, sanata, uba, shugaban ƙasa, insha Allah, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma shugaban al'umman Kano da kewayo, Dr. Abubakar Kabir Abba, da kuma mataimakin gwamna, speaker, da duk matakan da ya gaisuwa da ake bi, a mun afuwa, ni bako ne a cikin taron amma ba a Kano ba. Saboda ni na yi diploma a nan Jami'ar Bayero, na yi digiri na na farko a wajen. Har yau kuma Allah ya haɗa jini da Kano, kullum nakan shigo program in fita. Na ji MC yana ɗan mun tsegumi wai minti 2. Ranka ya daɗe, a ara minti 5 a lokacinka. Shugaban Hizba, ka ba minti 5. Sai ba haɗa. Astagfirullah. Allah ya taimaka. To, a gurguje, shugabanninmu suna da ayyuka, ba za mu riƙe su ba. Muna da saƙo, ranka ya daɗe, wanda Allah maɗaukakin sarki shine shaida. Ko mun taru ko ba mu taru ba, ka ci jinjina. Mutane suna ɗauka sai an je an kaɗa ƙuri'a, an yi hayaniya, ka shiga Abuja, ka shiga Villa ne kai shugaban ƙasa. Wannan ne aiki shugaban ƙasa. Duk abin da ake son shugaban ƙasa ya shine wannan kuma kayi. Don haka yaƙinan muna da haƙiƙanin cewa Allah maɗaukakin sarki ya baka mulki. Shine ake cewa ra'aita na'iman wa mulkan kabiran, ya fi na duniya wallahi. Don haka muna godiya. A tare da ni akwai 'yan kalmomi da suke kaman shawarwari ne game da yadda za a tafiyar da al'amuran wannan waje da kuma amfanin tsangayawa. Muna tare da shugabanninmu, limamin masallacin Ɗantata shine shugabanmu na Center for Quranic Reciters Nigeria. Last 2 weeks mun zo mun yi taro a ƙarƙashin shi mai girma SA Falaji, wadda muka faɗi 'yan saƙonninmu zuwa ga shi mai girma gwamna, kuma ya gaya mana cewa insha Allah, Allah zai yi daman da za a zo a haɗu face to face a isar da wa'innan saƙonni. Akwai gabatarwa, ba lokaci. Akwai tsokaci kan menene almajiri. Nakan ji mutane da yawa sukan fassara almajiri, a riƙa jifan mu da kalmomin da ba namu ba. Ranka daɗe, na tuba, na taɓa jin wata magana da kai, mu muka tashi muke barrantar da kai. Na ce wannan bawan Allah mahaifinsa almajiri ne, duk basaraken Najeriya almajiri ne. Maganar da aka faɗa ba haka ba, ni na yi rubutu a kai. Akhiran sai ga barrantarwa daga Allah ga abin da ka yi mana, Allah ya karɓa maka. In aka yi magana almajiri, akwai almajiri da yake almuhajir, yawanci mun san ma'ana wannan. Akwai kuma almajiri mai lalura wanda yake neman biyan buƙata, shi yanzu mutane suke ɗauka suke bashi sunan almajiranci.
Almajirin gaske baya karɓan kayan kowa, iya abin da yake baran abinci ne, in yayi ta kuma ya gama, buƙata ta biya. La yas'aluna nasa ilhafa, iya abin da suke kenan. Sa'annan ana maganganu a kayan bara. Bara wani abu ne da yake babu laifi a shari'a bisa ka'ida, iya buƙata ta abin da ake nema a bawa mutum ya kauce, amma duk abin da ya shiga nema ya roƙa ya tara shine bara da aka hana. Mun yi rubutu a kayi, akwai blueprint a kayan yadda za a shawo kan bara. Ko da mutum bai samu shigowa wannan center ba, muna da tsare-tsare da za a yi cutting up a daina yin barace-barace a yankunanmu. Sa'annan kuma matakin zamanantar da tsangayu, muna ta damuwa, sai ga shi Allah ya kawo mana babban misali. Abinda jagora ya yi ya ishi kowa. Wancan taro da muka yi, na faɗa, na ce in zai zama kamar jihar Gombe, jihar Kaduna tana tutiyar za ta yi wani abu na tsangayu da wajen karatu, wallahi ba inda za a je. Wanda za su yi mana wannan abun ya shiga duniya a karɓa Kano ne, ko Kano ce wanda zan ce ba na Hausa daga can na fito. Kano ita ce za ta yi wannan, kowa zai ɗauka. In Kano ba ta yi ba, za a yi ta bulayi ne. To yanzu sai ba Kano ne ta yi ba. Ni a wajena, analysis da muka yi gabaki ɗaya, wannan aikin a West Africa shi ne na farko, saboda na kasance research ne gabaki ɗaya akan harkar almajiranci. A shi ne PhD, a shi ne duk abubuwan da nake na karatuttuka. So wannan yana daga cikin project da aka yi a West Africa. Shi yasa ni ina ganin ana underrated din matsayin jagora, ake maganar Kano, abin ya wuce Kano. Gayyatar ma ni na so da tafi haka faɗi, sai aka ce an yi abin short notice ne. To Allah ya karɓa mana. Sa'annan na faɗi wasu kalmomi a nan cewa jagoranmu abin koyi, na ba shi wannan title, abin koyi. Shugaba limamin masallacin Ɗan Tata, wajibinmu ne mu nemi alfarman mai girma gwamna ya ba mu lokaci da za mu kawo naɗi da title da za a bayar wa Baba Maji Daɗi marigayi, a makala shi a cikin nan Center for Quranic Reciters. Ta ba shi take, ta ba shi title, ta naɗa shi gatan almajirai. Allah ya samu dace. Sa'annan jagora shine misali na wannan al'umma na wannan karni din. Jagora shine ya buɗe ma al'umma ido, suka waye, aka koyi siyasan yanci. Tun bayan Malam Aminu Kano da babba na Sa'adu Zungur, ba a sake samun wanda nuna wa mutane me siyasan yanci ba sai yanzu. Muna godiya da wannan kyauta da Allah ya mana. Sa'annan shi ya nusar da mu menene raya ilimi. Jagora ne ya fara ɗaukan ɗan talakan da bai san komi ko ina ba, nan Wudil bai taɓa zuwa ba, aka kai shi China, aka kai shi Morocco, aka kai shi ina, ya dawo. Wannan ya ishe shi abin da zai tutiya da shi, mu mai sakayya mai kyau a Kano. Sa'annan kuma yau ga wani abu da yake muke roƙonka ka sa hannu a ciki. An yi kwamishin ma almajirai, an bayar da ita a hannun Kano, amma kuma muna son ka karɓo ta shiga hannunka. Idan Allah ya wuce ma gaba, muna tsammanin za a yi haka kuma za mu amfani insha Allah. Sa'annan na yi magana a kayan abubuwa da suka shafi ƙalubale, ya za a yi a raya wannan aiki. Muna roƙonka a nemi masu ahaliya, kar a yi alfarma, na fi kusa da wani, wani ne yake su, wani yake ciki. Ana wannan shaida. Shi yasa lokacin da aka zo ginda ya Kano bayan hawan gwamna, aka dinga surutu, muka ji shiru ba ce kawai ba, muka ce me yi ne ya zo. To yanzu ma a yi mana. Allah ya sa a dace. Sa'annan kuma muna roƙo a sanya hannu wajen riƙe iyayenmu almajirai da kuma manyan kakanninmu alarammomi wajen samar da mafita ma wannan abin da aka buɗe ɗin. Na zano abubuwa guda tara, amma ba lokaci, kowanne na da tsayi. Daga ciki na kawo cewa a ba da dama ma wannan cibiyar ƙarƙashin kulawan SA Falaki ta yi ayyukan tantance adadin tsangayu na gaskiya cikin Kano. Muna roƙon, ranka daɗe gwamna, kada a sa a hannun 'yan boko. Ni na fita 'yan boko, na da tattalin almajiri na. 'Yan boko sun jima suna mana hali, sai a sa abu a hannun sai mu ji shiru. Muna so yanzu a sa a hannunmu, ba irin 'yan bokon da ba mu da shi a cikin, za su iya komai insha Allah. Na biyu, muna so a samu wata dama da za a yi tsari ma wa'innan tsangayu a ƙarƙashin gwamnati, kuma a yi private, inda hali a kira wannan makarantar da aka yi as national center na karatun Qur'ani, ko kuma ya zama wani abu na arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Ana cewa muna da system na gwamnati a Najeriya guda uku: federal, state da local government. Ina kama aka mance ɗaya, akwai northern region. To ko da ya ne dai, Northern Region tana hannunku ne, Kano, ku za ku yi mana waɗannan ayyuka. Sa'an nan na uku, akwai wata jami'a a ƙasar Lebanon, mun samu dama da ita, duk da mu ba mu da ƙarfi, sai muna ba su almajirai suna ɗauka suna zuwa karatu. Mun yi haka ne don yaƙan abu guda biyu. Akan zarge mu almajirai da ta'addanci, wanda kwata-kwata almajiri mustahili ne makarancin Qur'ani ya zama ɗan ta'adda, ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Wanda ka ga ya ta'addanci ya zama school drop out ne ya je shiga barna ɗin, kuma gashi nan an samu mana da mafita za a magance. Sa'annan na biyu, yan uwanmu da suke yin karatu, Allah ya ba su nasibi na ilimin addini, suka samu kansu cikin harka ta samarta, sai ana zafin addini. Duk tarin mu nan bai wuce daga kalma ya kafirta mu ba. To sai muka ga wannan jami'a tana samar da daidaiton aƙida da gyara tunanin matasa, sai muka haɗa hannu da su. Yanzu haka sun ba mu mutum hudu, za a fidda su waje ƙasar Lebanon yin karatu. To idan private body zai yi wannan, ina ga in gwamnati za ta ba da dama a haɗa wannan connection a rika fitar da yara? Ranka yadda mun gode, ka fitar da mutum 1001, dama gado kai an yi a baya, kuma mun san za a ƙara yi insha Allah. In aka ba mu dama, za mu yi connecting da waɗannan malamai. Suna da cibiya a California, suna da shi a Lebanon, suna da shi a Iraq, duka waɗannan suna ayyuka ne. Sa'annan kuma akwai lokacin da muka zo da ambassador na Palestine, Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su nasara, muka zo da shi hannan Kano, muka ga gwamnatin da ta wuce, to ba zan ja magana ba, sai abin bai mana yadda muke so ba. Ya ce zai kawo mana gudunmawa a sa almajirai wanda za su rika yin noma, ko babu ruwan sama za a ba su simple way su yi noma, su yi breeding gonan, gwamnati ta saya a ba su riba. Sai muka zo da shi, ana cikin haka kuma sai Allah bai sa abin ya samu karbuwa ba, wasu dalilai da yawa. Da za a ba mu dama, za mu dawo da shi don yin wannan harka din, don Kano ce kadai za ta iya yi abin ya yi mana. Sa'annan abu na gaba, zai yi kyau a samar da cibiyar skill acquisition a cikin nan gidan, wanda zai faɗaɗa, a yi masa hanci guda biyu. Hanci ɗaya, 'yan cikin wajen su rika koyan duk wani nau'in sana'a a kan kasa su suna yi, kafin ka yi graduation 2 years ɗinka ka samu ƙwarewa a sana'an kanka da kanka. Hanci na biyu shine a rika selecting ɗalibai daga cikin tsangayoyi, a yi sashi na training, ba karatu ba kawai. Za su shigo ne Alhamis da Juma'a, ba su training na 2 2 hours ko 3 3 hours, za su yi tile, za su yi block, za su yi kaza, za su yi kaza. Zuwa shekara 2 sai a yaye su, ko wata 6, a ba su kayan sana'a, a sallame su, a sa supervisor yana bibiya me suka yi. Duk abin da suka yi na sana'a, gwamnati ta saya ta kyautar ma masu bukata. Za ka ga al'umma ta ci gaba insha Allah. Sa'annan kuma akwai mafita da yawa wadda muka yi a blueprint. Ranka da mun yi taro ta kai guda 40 kafin a yi kwamishin. 'Yan siyasan nan da yawansu mun je kansu, akwai wanda muka samu haɗin kansu kuma suka taimake mu aka ci nasara. Ran da ake ce shaura kwana 2 a shugaban ƙasa Buhari ya sauka, aka kira mu aka ce mu gaya ma alaramomi a shiga addu'a don takardar mu ta samu sa hannu. Wallahi ranar Children's Day sai aka gaya mana, Honorable Balarabe Kakale ya ce mun, "Doctor, congratulations, an sa hannu a cikin commission." Idan muka yi wasa, commission nan zai kare suna ne. Akwai abu guda biyu da ya faru. Na samu kiraye-kiraye ga manyan 'yan jaridun kudu guda hudu, suna tambaya na yaya muka yi pushing aka yi wannan commission. Sai na ce musu, "Me kuke so ku yi?" Sai suka ce ai suna da bangare na children out of school, sun fara yin blueprint da planning yaya za a yi da yara. Mu kuma mun yi commission din mun kama bacci. Jagora, ka taimaka mana ka sa hannu a san yadda za a yi. Allah ya taimake mu. Sa'annan kuma muna roƙon Excellency, a cikin wannan gida akwai wani ilimi mai muhimmanci da muka mance. Mutanen Kano, akwai ilimomi a hannunku da yawa na Ƙur'ani da kuma rubuce-rubucen malamai. Muna roƙon a yi manuscript center a nan Kano. Ana samun kuɗi da shi. Ƙasashen duniya sukan yanzu kamar Morocco, yana daga cikin hanyoyin samun kuɗinsu manuscript center. Za ka je ka ga rubutun malamin da sunansa kake ce baka ga, sai ga rubutun shi. Idan aka yi wannan, sai a samu wani shekara a zo a yi baje koli, a zo a fitar da manya-manyan ayyukan malamanmu. Za ka ga suna wajen suna sayansa da tsada. An taɓa ɗaukan wani rubutu na wani malamin mu da wani malami zo daga jami'ar Islamiyya. Ni na yi mamaki, mun ce mun bashi kyauta, amma da aka cire kuɗi aka bayar akan rubutun, sai muka ce a nemo shauran rubutun mana ko za a ɗan samu amfani a ciki. To ranka yadda in aka mana haka za a amfanu. Na ga MC a baya na, bari in takaita haka. Daga ƙarshe zan yi jinjina da gaisuwa ga shi jagora, zan yi addu'o'i da godiya ga shi mai girma gwamna. Allah ya taka makiyanka, Allah ya maishe su Ƙasan ƙasan ƙafanka, Allah ya baka nasara. Muna yabo kuma da shaida ta gari ga wakili wanda ka bashi amanan mu a hannun shi, Malam Musa Falaki. Hakika mun same shi mai cika alkawari ne. Ranka ya daɗe, a ƙara ɗaga shi a gaba ma mu ya fito mana ɗan majalisa a cikin Kano. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya, Sheikh Dr. Mujtafa Abdulkadir Bauchi. Za a mun afuwa, lokacin da nake ta damuwa da shi saboda live conference da muke da shi a NTA da sauran kafafen yada labarai ne. Idan ba a takaita lokacin ba, to watakila ba za mu samu damar kammala taron a daidai lokacin da ake gabatar da wannan live kai tsaye ba. Jawabi na gaba zai fito ne daga bakin Gwani Imam Aliyu Salahu Turakiko, shugaban cibiyar mahaddata Alkur'ani ta ƙasa, limamin masallacin Mariya Ɗantata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir, mataimakinsa, da kuma duk sauran masu dukkan mukamai a wannan waje da alarammomi da sauran jama'a, ina sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ko shakka babu, wannan ƙoƙari da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi, wanda yanzu Malam Mujtafa ma ya ƙara tabbatarwa, kusan a duk gaba ɗayan Najeriya Alhaji Rabiu Musa Kwankwaso shi ya fara yin wannan ƙoƙari na taimakawa Alƙur'ani da kuma ilimin Alƙur'ani, don shi ya ɗauko tsangaya. Yanzu aka buɗe makaranta, za a ɗebo kuma ɗaliban makarantar daga cikin tsangaya, wanda duk yaron da Allah ya ba wa Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, to kuma ya zo ga makaranta, ije kuma ya yi dukkan wani ci gaba da ake yi na karatun zamani shi ma yi. Saboda haka ba mu da bakin da za mu yi ma godiya sai dai mu yi ma addu'a. Ubangiji, inda ka zama gatan almajirai, kai ma Allah ya zama gatanka, Allah ya zama gatan iyalinka, Allah ya shige maka gaba. Ubangiji Allah ya baka wannan ƙasa, don mun san in ka samu wannan ƙasa kuma babanmu ya samu kenan, a komai kuma ya zama namu. Gwamna kuma, Ubangiji Allah ya taimake ka gwamna, Allah ya ma jagora, Allah ya shige ma gaba. Abubuwa da kake yi na alkhairi, Ubangiji Allah ya kamu da hannunka, kai da mataimakinka, Allah ya shige muku gaba. Allah ya saka wa wannan gwamnati da alkhairi, Allah ya saka wa mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, Allah ya sa suna aljanna firdaus, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da zai yi kenan, dan duk Dr. Mujtaba ya yi duk maganar da zai yi. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya taimaka.
Amin suma amin. Daga Kano, daga Bauchi muka je Kano, za mu sake komawa. Muka dawo Kano, za mu sake komawa Bauchin, saboda alaƙar da ke tsakanin jihohin biyu a siyasance da addinance da mu'amalance da kuma kasuwanci. A nan nake alfaharin gayyatar Sheikh Dr. Abubakar Surumbai, ɗa ga babban malamin nan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, kuma shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa reshen jihar Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم. Mai girma shugaba jagora, madugun talaka, madugun yanci, mai girma gwamnan jihar Kano, masu girma manya-manyan baki da manya-manyan limamai da malamai da sauran uwana jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce in zo wakilce shi a nan, in isar masa da godiya da addu'a da jinjina ga wannan shugabanci na wannan jagoranci da ake da sabuwar jihar Kano. Kuma kamar yadda aka sani, duk da an diba minti 2 kacal, alaka tsakanin shi mai girma sanata da shi wani Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba a magana, Allah kaɗai ya san tsakaninsu. To kuma magana da ake na assasa ko taimako na tsangayu da kuma malamai na tsangaya ko yara suka yi karatu, ina mamaki da nake jin magana kamar sabuwa nan. Shekara kamar 10 kenan da suka wuce, lokacin mai girma sanata yana tenuwarsa ta biyu, ya gayyaci shehi akan waɗansu kwamiti guda biyu, guda biyu musamman, duka akan abin da shafi akan Alƙur'ani. Ina jin da yawa watakila an mance ne ake mai da abun kamar sabo, amma ni na sa abun ba sabo ba ne. Saboda haka yanzu ba tubali ake kafawa na ɗora wani abu ba, a wani abu ne da aka kafa tubalin shi tun shekara 10 da suka wuce, yanzu ake so a ɗora. Saboda abin da Allah ke cewa, bayan ya gama sai Allah ke cewa wato da Allah ya yabi waɗansu bayinsa a cikin Suratu Maryam, ya yabe su, ya faɗa sunayensu, manya-manyan bayin Allah da annabawa, sai a ƙarshe sai ce: "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya." Ga liman nan zai fassara mana. To saboda haka a wannan lokacin akwai Quranic Institute da shi mai girma sanata ya kafa a wannan lokacin. Ya ce shi ya sa shi a cikin kwamitin wanda Professor Ibrahim Muhammad na BUK ke jagoranta. Ni aka turo shi ya ce in wakilce shi a wannan kwamiti. Mun yi aiki wannan kwamiti na Quranic Institute, shi ne ake maganan certificate kenan ake magana yanzu a wancan lokacin. Kuma ya sake aika wa shi cewa ya ba shi kujera ta kwamiti na gyaran tsangayu a wannan lokacin, shi ma a ƙarƙashin shugabancin Justice Bashir Wali a wancan lokacin. Shi ma shi ya sake turo ni, ya sa ni in wakilce shi a wannan kwamitin, kuma mun yi aiki tukuru. Kuma wannan kwamitin shi ne ya haifar da wannan tsangaya board da aka yi ɗin nan, wanda Gwani Yahuza yake jagoranta. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Kuma yara da aka tura ƙasashen waje, wanda Qur'ani ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid ibn Sabit ya je ya koyo karatu, ya je ya koyo karatu na boko don ya zo ya karantar da, ya zo ya karanta masa wasiƙa, ya kuma rubuta masa wasiƙa. Saboda haka wannan duk abu ne da ake yin sa akan layi. Kuma wancan shekarun akwai ɗan uwa cikin 'yan uwanmu ya zo da Qur'anin sa rubutacce na hannu har gida a nan Dukawa gidan shehi. Ya zo da Qur'anin sa na hannu rubutacce. A lokacin an tura shi ya koyo karatun pilot na tuka jirgi. Na tabbata yanzu yana can yana ta daloli. Allah ya saka da alheri. Saboda haka muna godiya, Allah taimake ku, Allah karfafe ku. Kuma shehi ya ce a masa godiya kan bashi muhimmanci da kuma damuwa da lamarin shi. Kuma ba za mu mance ba makarantar da aka gina mana a nan Tudun Yola, har yanzu tana nan.
Allah ya saka da alheri. Muna fata za a sake ƙara mana gine-gine a ciki. Allah ya saka da alheri, Allah ya yi mana jagora, Allah ya taimake mu. Kuma da ƙarshe, shehi yana gaya mana, yana cewa wai 'yan siyasa suna cewa ƙuri'arka 'yancinka. Ya ce to shi a wajen shi ba haka ba ne. Ƙuri'arka wuƙarka, ka ba mai yanka ma ko ka ba mai yanka ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Dr. Abubakar Surumbai, ɗa ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kuma shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa reshen jihar Bauchi. The final goodwill message is from Sheikha Dr. Khadija Sagir Suleiman, Deputy Commander General Women, Hisba Kano. Za ta yi jawabi daga ɓangaren mata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على ذي العقل الحكيم والمنطق السليم، سيدنا ونبينا وشفيعنا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. قبل كل شيء ينبغي أن أبذل شكري الجزيل لصاحب عريق نيجيريا إن شاء الله، الذي تسلط على يده جم غفير من الفرافصة والدكاترة والفائزين بالشهادات المختلفة، ألا وهو رئيس نيجيريا إن شاء الله، إنجينيا موسى كوانكوسو. وكذلك أبدل شكري الجزيل لسمو الأمير كانو الشيخ مهندس إنجينيا أبا كبير يوسف ونائبه، وكذلك نائبه المعالي عبد السلام، أمين عبد السلام. وهنا أريد أن أقول صدق الله العظيم الذي قال إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Allah ya yi gaskiya da ya faɗa cewa mun saukar da Alƙur'ani kuma za mu kare shi. Alhamdulillahi, kariyar Allah da ya ba Alƙur'ani yau ta ƙara tabbata a jihar Kano a hannun mahaifinmu, shugabanmu, mai share mana kukanmu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ƙarƙashin Injiniya Abba Musa, Abba Gida Gida. Alhamdulillahi, babu shakka wannan center da mai girma injiniya ya buɗe mana ita, ko in ce injiniyoyi guda biyu, ko abinda Laraba suke cewa muhandasataini, fikirar su iri ɗaya ce, tunanin su iri ɗaya ne, aikin su iri ɗaya ne, burin su su taimaki al'umma a kowane irin ɓangare, a kowane irin nau'in karatu. Wannan center da za ta ɗauki mahaddata Alƙur'ani sannan ta koyar da su ilimai na lugal Arabiya. Babu shakka lugal Arabiya lugga ce mai matuƙar muhimmanci, lugga ce ta addinin Musulunci, da ita da addinin Musulunci ba a iya rabe biyu. In za ka yi wa lugal Arabiya hidima, amfaninta da girmanta shine Alƙur'ani. Haka shi ma Alƙur'ani ba za ka fahimce shi ba sai kana da lugar Larabci. A wannan center mai girma da injiniya ya buɗe mana ita, za ta yi ƙoƙari wajen sa wa'annan almajirai da suka haddace Alƙur'ani a tsangayu su fahimci menene Alƙur'anin ta hanyar sanin Larabci. Kamar yadda aka faɗa, an zo jami'a an ciro manyan malamai da suke koyar da lugar Larabci, da mu almajiran da muke ciki za mu ba da gudunmawar mu ƙwarai, musamman ma akwai ɓangaren mata wanda sun haddace Alƙur'ani amma ba su da ilimi na zamani na nizamiya. Yanzu za su shigo su ma cikin wannan center su samu albarkacinta. Da wannan gaba muke ƙara godiya ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yadda yake haskaka kirazan mutane ta hanyar ba su ilimi. Yau ilimin Allah ma ya shigo cikin wannan, shi da ya tashi ma sai aka yi masa center mai zaman kansa. Alhamdulillah, Allah ya ƙara kare Alƙur'ani, Allah ya saka wa shugaban ƙasarmu da alkhairi. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sai ya yi shugaban ƙasa. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sai ka zama mana shugaban ƙasa. Haka nan godiya mai yawa ga Balaraban gwamna wanda yake Arabi da Garbi, insha Allah, dan asali, dan tushe, dan malamai. Wannan shine al'irqu dassas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa al'irqu dassas, wato jijiya na so take daga manya-manyan iyaye da Kakanni na mai girma Injiniya Abba Kabir suka tabbatar mana da Arabiya a nan. A nan nake roƙonsa a ƙarshe a tallafo da rubutun ajami, wanda yana da kusanci da alaƙa da Larabci. Da daular Kano, tun daga lokacin Sarki Aliyu Yaji Ɗan Tsamiya, mun san komai da Larabci ake yi a Kano. Wannan yasa ko Jami'ar Bayero ka je ka kalli tambarinta, zaka ga rubutun Larabci, a jikin naira zaka gani. Amma yau abun kunya, dan Musulmi baya fahimtar ko fassarar Fatiha, bai zama masa abun koyi abun kunya ba, sai mu da ba mu iya Turanci ba muke jin kunya mun shigo jama'a. Ya kamata mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ka ƙarfafa mana a dawo da koyar da Arabiya, ya zama shi ma kamar yadda ake GSE a makarantu, a dinga sa shi maudu'i ne daruri domin fahimtar addinin Musulunci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadari wa miqdari azim.
That has been a final goodwill message from the Deputy Commandant General of Hisbah, Dr. Khadija Sagir Suleiman. Straight to the point is an address by the founder, Majidadi Institute of Quranic Research and Advancement, MICRA, His Excellency, the former Governor of Kano State, the former Minister of Defense, the former Special Envoy, Darfur and Somalia, former representative of the Northwest in Niger Delta Development Commission, and the presidential candidate of the NNPP 2023, His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Your Excellency.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, the Deputy Governor, Mr. Speaker, Kano State House of Assembly, our respected national chairman, the chairman of our party, the NNPP, and the secretary of our party, and other members of the National Working Committee, other invited guests, especially us today, the officials of the Majidadi Islamic and Quranic Research and Advancement who are here, Your Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, members of the press. Let me start by thanking Almighty God for making it possible for us to see this very historic day. Today, when we are celebrating my birthday, which is plus 1 year today. At this point, I would like to thank all our friends, brothers and sisters who sent various messages to me, and especially those of you who are here with us today physically. As usual, we have some programs that are lined up for this birthday celebration. One of the important programs that we have was created by His Excellency the Governor in this administration, that is the continuation of our foreign scholarship, which I'm happy to say yesterday 150 young men and women left Kano, and by the grace of God, They are now in India. I believe that very soon the remaining students or scholars will also join them, and of course those who are going to other countries will also go. The group is 1,001, just like our 501 that we started in 2011 during my second term. And I remember that time we sponsored over 3,000, 14 countries in just 4 years. I'm sure His Excellency is determined to do even more this time during his first 4 years. The second item on the program is what we are doing now, and that is the inauguration, the official cutting tape for this very important and historic occasion, which our brothers, especially Dr. Mustafa from Bauchi, who told us that to the best of his knowledge, maybe this is the first of its kind, not only in this country, but even elsewhere. And I'm so happy that we are starting this very important program. I'm sure you know our Almajiri system, where many people in our society, not only in Kano, but across northern Nigeria and even our neighboring countries, sending their children at a very tender age to places that probably even the parents have never been. And we all know what happens. It's a well-intentioned program, but over the years we realized that there are so many challenges. And that was why during our time, the first and second term, we tried as much as possible to help parents and of course our children to get accommodated in their homes, in our boarding schools, to do Islamic education comfortably. And that was why we established 44 boarding school for Islamic studies, meaning one in each of the 44 local governments. We were not able to complete all of them, but the vast majority were in operation. And I'm sure His Excellency the Governor will complete the remaining school for Islamic studies so that our children don't have to go outside their local governments to go on the Almajiri, especially the Almajiris that we see on the roads today. I'm sure I remember, especially for the benefit of those who advocated for establishing vocational centers. I'm happy to say that during our time we established 44 technical schools, boarding technical schools. At least half of them started before we left. Of course, for 8 years they were abandoned. Now His Excellency is working on completing and of course the start of the academic activities in those boarding technical schools in Kano State. Our plan at that time, of course, in addition to mega secondary schools and other hundreds of secondary schools that were established in 4 years, the idea was to ensure that every child was given an opportunity. And I'm happy to say that in my last year in 2015 in office here in Kano, every child that was asked to register had an opportunity to have not only have a classroom, but even a chair to sit with teachers and so on. And I believe that that is the ideology of Kwankwasiyya, and that is what we all stand for.
This center is not admitting the younger children of 5, 6, 7 years. I'm sure the governor will take care of that. What we intend to do in this center is to get people who have memorized Quran. Many of them we believe are genius. We will select as many as we can accommodate, beginning from Monday, 9 a.m. The staff of the center will be here to select, to examine, to ensure that the best are admitted into this center. The center is working on the curriculum now, and they have gone very far. The idea is for those young men and women of 15 years to 25 years to be admitted and be given opportunity to have an intensive training, of which within the shortest possible time they will get their primary, secondary certificate. And the intention of the center is to go as far as a diploma in various fields, especially in the Islamic education. And we have already started contacting universities and other interested stakeholders to ensure that immediately after completing their studies, either at secondary or diploma level, they can have admission in their tertiary institutions here in Nigeria and even beyond. At this point, I would like to thank the committee members who have worked so hard to ensure the success of this program. And I have no doubt in my mind that at the end of the day, so many young men and women in this state will be taken from what they have learned, which is very important, but is not properly accommodated in our system. We will put them on track, and by the grace of God, very soon they will become the doctors, the professors, and other very, very important members of our society, including those who will man our mosques, who will man our Islamia schools, and so on and so forth. And let me, just for the purposes of reminder, that our administration, of course, which includes at that time or included the governor, the deputy governor, and most of the people who are today in government, decided to at least minimize the number of young men and women who were going round the streets of Kano State. And that was why we selected all those who could not help themselves, the very old, the lepers, blind people who could not do anything, and so on and so forth. Through the local governments, we are giving them allowances. I'm sure we'll all remember all those young men and women who are selling things on the streets. We registered them, we trained them, we gave them free capital. At the end of the day, we decided to put a law, and I believe it is still on in this state, that people are not allowed to go and roam the streets of Kano begging. And we very much succeeded. And this is the time to thank all our ulama who were here for the law itself, those who helped to establish the law, and of course, those who went round to talk to the people to ensure that it was well accepted. I'm sure His Excellency the Governor is also working on that, meaning every member, every person in this state will have one thing to do or the other, other than going around begging On the streets of Kano State. Let me assure everybody here that we will do whatever it takes to support this center, especially that our target people, we believe, are not people who are well-to-do, who can do much in terms of payments and so on. And together with us, I'm sure many other people and other stakeholders will join us to make sure that the program is a big success. Ours is to ensure that each and every citizen of this state, and by extension, Nigerians, are given an opportunity to realize their potentials. And we realize that these young men and women in Kano and of course in future in Nigeria have a lot of potentials, because we have seen many of them who had opportunity to go to Western education schools have done extremely well. And I have no doubt in my mind next year we'll have something to celebrate in terms of these young men and women. On behalf of members of the center, I thank all of you. And let me, before I sit down, correct or put in addition. It's not only this mosque. This mosque, even including the house, everything is under trust. It's not for the family, it's not for anybody. We have seen many examples in this country, even in this state. After the death of some leaders, before you know it, you have so many estate managers and so on going around partitioning so many houses and so on. This center, this house, by the grace of God, will be established for humanity. And it's going to be for everybody when we are alive and even when we leave this world. Thank you and God bless you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so mu fara godiya ga Allah, kuma godewa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa da speaker da kuma shugaban jam'iyyarmu na ƙasa da sakatarensa da sauran manya-manyan masu riƙe ofis na jam'iyyar NNPP a ƙasa da jihohi. Ga su nan duka sun zo, musamman daga jihohi daban-daban, maƙotanmu, jihar Jigawa, jihar Katsina, jihar Kaduna, da waɗanda suka zo daga jihohi na kudu ma, ga Ogun suna nan, Osun suna nan, da sauran jihohi daban-daban waɗanda suke a wannan guri suka zo domin su taya mu murna. Ko muna godiya ga dukkanin manya-manyan malamai da limamai wanda suke wannan guri, da duka jama'a da 'yan jarida maza da mata. Ina gode muku da kuka zo wannan rana domin ku taya mu murna. Musamman muna godewa da suka aiko da takardu da kuma saƙonƙuna, musamman na waya na taya murna. Kafin wannan shekaru kimanin 10 ba mu cika damuwa da irin wannan abubuwan ba, amma yadda wasu ka kawo shawara, na duba na gani, sai na yarda, duk da ba lokaci ne na yanka kek ba, amma na ba kaina dama na shekara guda a ƙirƙiro wani abu muhimmi, ba wai wanda za a tara kuɗi a kansa ba, a'a, wanda zai taimaki al'umma.
Al'umma su amfana, domin wannan rayuwa duk wani mai hankali ya kamata ya ƙoƙari ya sami dama da shari'a ta yadda da ita, ya kula da kansa da iyalinsa, inda wani abu da ya ƙaru a kai a taimakawa al'umma na baya waɗanda suke suna da buƙata. Duk wani mai hankali abin da ya kamata yi kenan, saboda wannan rayuwa yau kana nan ne, amma ba ka da tabbar yau din ma domin bata kare ba. Wannan shi sa masu hankali suke ta ƙoƙari, suke ta aiki. Malaman nan sun gaya mana mu tsaya mu jajirce, mu yi abubuwan da ya dace a ɓangare ɗaya kamar mutum zai ta zama har abada. Ɗaya ɓangaren kuma sun gaya mana mu yi aiki tukuru kamar an sanar da mu juma kaɗan abubuwa za su zama wani iri. Wannan ita muke amfani da ita. Gwamna, fata malamai su ci gaba da yada wannan tsari yadda yaran mu za su samu ƙarfin gwiwa su yi aiki, a samu rayuwa mai kyau a wannan duniya tamu, kuma ta wannan ne za a iya samun rayuwa mai kyau a lahira. Duk shekara a cikin shekarun nan kimanin 10 mukan yi wasu abubuwa muhimmai wanda yake da taimakawa jama'a. A wannan shekarar shine muka yi ta ƙoƙari da gwamnati a ƙarƙashin mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf, yaran nan lallai su tashi. Yau da aka so su tashi, to amma harkar jirgi sai jiya suka tashi, gashi kuma yau muna ci gaba da wannan aiki. Saboda haka ina gode wa gwamna, domin yanzu ku haɗu ma ku zaɓi mutum ya hau kujera ya tuna ma ka taɓe masa alheri ko da na gutsuran goro ne, to sai mutumin kirki. Yanzu Allah ya kawo mana wani zamani, mutane abin takaici ba abin da suka sani sai cin amana. Duk wanda ka taimaka, to karka tunanin lallai in ya samu lafazinsa a kanka zai ci gaba da yadda yake yi kafin ya zama. Yawancin tafiya, in kana so kai nisa, ka yi tsarin ka tafi kai kadai. In ka ɗauka lallai za ka tafi da kowa da kowa ko wasu ma, to ƙarshen ta wani ya taɗe ka, tafiyar ba za a yi da kai ba. Tafiyar Kwankwasiya tafiya ce wacce muka shirye ta, ko mu kadai tafiya za ta ci gaban Allah. To shi yasa ko an samu cin amana, sai dai ka ga cuna mutum ta kada shi, amma tafiya tana ci gaba da tafiya. Allah ya ba mu sa'a, wannan karan mun samu waɗanda suka yarda da abubuwan da aka gina, mutanen Kano da mutanen Najeriya suke murna, sun yarda su ci gaba da wannan aiki domin al'umma su amfana. Jiya kuna gani gwamna yana rabon kuɗaɗe, ni ma sai da ya sa ni a ciki wajen rabo a cikin jirgin sama. Yara ko aka ba dala 200, da yawa daga cikin su kuka suke. Na tambayi wani yaro, me yasa kukan me kake yi? Ce ko kana da mata ne za ka tafi ka bata? Sai ya ce ai yana kuka ne saboda ganin inda aka daraja su ne da suka zama mutane, ga mu a kusa da su muna miƙa musu wannan dama suna karɓa. Shi nake cewa da shi, da Kano ka zo kawai ka je Wafa, wannan 200n da ka karɓa da sai ka je da kwali ka ɗebi naira daga Wafa. Amma dai babban magana shi ne mutane da yawa ba su gane ba. Ya fi mana sauƙi mu bar yaran nan a Kano da Sokoto da Enugu da sauran su karatu, amma mun san duk waɗannan wuraren za mu kai. Amma fitar da su ɗin nan da kashe biliyoyin nan da gwamnati za ta shi ne darajar jihar Kano Nan gaba a wannan duniya. Lokacin na makaranta a Ingila, a lokacin nan hagu da daman ka duba duk ajinmu, daga 'yan Chinese sai 'yan Turkey sai 'yan Iran sai 'yan Brazil, duka ƙasashen nan da suke gaba-gaba a halin yanzu da yaran su muka yi karatu, amma kuma suna da jami'o'in a can. Amma kana so ka ilimi, ka tafi cibiyarsa. Kuma Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Duk wanda kaga an tura ya je ƙasar waje, mun tura shi, mun kashe masa kuɗin nan, ya zo ya zama shashasha bayan ya dawo, to sai kai mamaki, domin duk abin da ya kamata ya zama ya samu, ya samu. Ni na gane ko da siyasar nan mafiya yawa da kaga sun kamo, ana cin amana, ana bindin-bindin, ana shashanci, ana abubuwa, duka local champions ne. Ba su fita duniya sun ga mai ake yi a duniya. Wasu suna nan suna zaton in ba ka kai Rabi'u Kwankwaso ƙasa ba, kai ba za ka yi gaba. Wasu suna nan suna cewa a zuciyarsu idan musulmai da talaka ya zama talaka ya daɗa ƙasa ba, su ba za su zama komai ba, ballantana iyayensu. Duk wannan kuskure ne na mutane wanda suke kifin rijiya. Tsari shine ka ciccida al'umma ka su tudu. Yayin da suka yi tudu, kai kuma kana kai, tun da kai ne shugaba, wannan zai sa duk inda aka tafi a hango ka. Amma ka bar da mutanenka da talauci suka zama 'yan wada, 'yan ƙanana haka, kai ka fi su tsawo ne, kai ma an kawo kansu, ai kai ma a nan layin kake na 'yan wada. Saboda haka wannan shi ne da kuke ji ana bambancin aƙida. Wani gani yake yi idan duk mutanen Kano ko mutanen Najeriya suka yi arziki, suka zama professor, suka yi zama wani abu, gani suke su ba za su samu wani abu ba. Amma sun manta kowa da kudinsa, kowa da arzikinsa. Saboda haka kowa ba ya cire wani. Wannan center, kamar da jama'a suka sani, za mu ɗauko yara 'yan shekara 15 zuwa 25. Ɗan ƙanƙanin lokaci za su yi firamare, ɗan ƙanƙanin lokaci za su yi sakandare, ɗan ƙanƙanin lokaci za a shiga diploma, ɗan ƙanƙanin lokaci za mu shirya musu jami'o'i a Najeriya da ƙasashen waje, a harba su su tafi cikin yardar Allah su ma su. Mu a gurinmu a Najeriya, musamman Kano, muna da arzikin da yake na farko yaran mu dama bai kamata su tafi suna irin almajirancin da muke faɗa, muke magana a kansa. Yara suna yawo a kan titi da yagaggiyar riga, ba sun daɗe ba su yi wanka ba, ba su san inda za su je su kwana ba. Wahalhalu dai ga shi ne iri-iri wanda kowa ya sani, ba sai an tafi. Wannan na tabbata gwamna, wannan School for Islamic Studies ɗinmu guda 44 da technical schools ɗinmu 44, har da guda uku ma a wannan lokaci suka zama 47, muka fara su a jihar Kano. Na tabbata mai girma gwamna yana da yana aiki, ya tura ma a jihar yadda ike duk wani yaro a jihar Kano ba sai ya tafi wata local government ko ya tafi wani gari ko wata jiha karatu ba. Kun sani a wancan lokaci mun ba da dama an taimaka wa mutane wanda ba sa iya taimakon kansu. Ta local government muna ba su allowance. Mun taimaka wa yara da suke sai da kaya a kan titi, wanda suke bara a kan titi, mun ba su jari kyauta don su je su yi sana'a. Sannan muka yi doka ta hana yawo na bara a jihar Kano, domin muna son kowa zuciyarsa ta ƙarfi, kowa hannunsa ya zama shi ne a sama, ba hannunsa yana ƙasa yana yawo ba. Musamman mun ga duka ƙabilu da suke wannan ƙasa da wasu addinai, mu mu ga suna yawo suna bara kamar yadda muke yi ba. Kuma duk wannan laifinmu ne. Ya kamata mu kishi, ya kamata mu ji kunya, ya kamata mu san wannan aiki namu ne, kamar inda iyayenmu suka tsaya Akan mu ma ya kamata mu tsaya akan sauran al'umma. Saboda haka ranar Litinin Allah ya kai mu, ana shawartar matasa wanda suke da wannan shekaru. Za mu fara da 'yan jihar Kano su zo wannan center, a tace su, a zaɓi waɗanda za a iya ɗiba a fara. Kuma wannan za a ci gaba da shi in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
Ta'ala wa barakatuh. Jawabi kenan muka saurara daga bakin jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya da ya maganganu masu ratsa zuciya. A daidai lokacin da jagora yake bayanin cewa gidansa da yake wannan guri da yake ciki, shi ma yana cikin charity, sai na waiwaya na kalli inda 'ya'yansa da ke nan guri suke, sai daga hadda su ake tafi, hadda su ake kabara, suna alfahari da abin da mahaifinsu yake. Wannan alamu ne na cewa abin da jagora ya yi wa magabatansa, shi ma 'yan bayansa za su yi matsayin Allah ya yarda. Bisa wannan gaba nake ƙara yin maraba da ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan jagora, Malam Abdulaziz Abdullahi Umar Ganduje, wanda yana wannan guri tare da mu domin yin wannan. Your Excellency, we go to the commissioning address by the people's governor, by the governor of the ulama, gwamnan makarantun Islamiyya, gwamnan makarantun tsangaya, gwamnan almajirai, gwamnan alarammomi, His Excellency the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, who will deliver a commissioning address at this moment. Your Excellency, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, ɗan yi shiru da Allah. Your Excellency, our leader and mentor of not only Kwankwasawa, but the entire people of Kano State, Senator Rabiu Musa Kwankwaso, Your Excellency, the Deputy Governor, Comrade Aminu Abdulsalam, Mr. Speaker, Kano State House of Assembly, our National Chairman, National Secretary of our great party, the NNPP, gubernatorial candidates, 2023 election, especially from Jigawa State, and his deputy, members of the State Executive Council here present, former and present members of the national and state houses of assembly here present, special advisors, our fathers, respected ulama members here present, other distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya mu fita immediately.
Let me say Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Ya mu fita. In gwamna ya gama, ya mu je can da ya yi commissioning. Ji kowa cameraman.
Let me also start by congratulating our leader for attaining golden years in his life. Today we commence the celebration of his birthday. I wanted to congratulate him by saying his exact years in life. But when he mentioned that he is One year plus today, I decided to put a padlock on my lip. Anybody who wants to know the exact years of His Excellency can Google and see how old he is. But Alhamdulillah, Your Excellency, we congratulate you. Your name has been written in gold. Your Excellency, you have done so much for the good people of the state. You have done so much for Nigerians and indeed for humanity. The only thing we can do is to keep praying for you, to keep praying to Allah subhanahu wa ta'ala to grant you long life and prosperity. We don't have anything to compensate what you did for us and for the good people of the state. Your name has been written in gold because so much has been achieved within your 2 years, I mean, two tenures as governor of Kano State. I could remember, though you have mentioned just one out of millions of your achievement. You mentioned the establishment of 44 schools for Islamic studies in Kano State. Those schools were meant to train our Islamic scholars, our children, even our elders. And I could remember when you gave me the opportunity to be the State Commissioner of Works, Housing and Transport, I was the person that supervised the construction of these 44 Islamic schools. Sadly and very painfully, when you put somebody on that seat, instead of him to continue with the laudable projects, he abandoned it. He made sure that no contractor remobilized to the site for the completion and ultimate use of that. I'm happy, Your Excellency, that today you made mention of this laudable achievement. And you also urged me to continue to completion of the project. But Alhamdulillah, we have already done that. We recalled all the contractors, and by the grace of Allah, within the shortest possible time, inshallah, all the Islamic schools will be completed. Your Excellency, history will not forget you for the establishment of Tsangaya schools across the state. You were the first governor that established Tsangaya schools and ensured prompt employment of Islamic teachers, prompt salaries and allowances. In fact, even the present Quranic and Islamia Institute that is currently operating, you were the brain behind it. Kano people will never forget you for that. His Excellency, during his tenure, I'm saying this so that you understand his contributions towards the Islamic religion in the state. He was the only governor then that ensured the wall fencing of all our graveyards, all graveyards in Kano State, especially within the metropolitan. He ensured that we put lights, especially solar, in all the graveyards, especially within the metropolitan local governments. He was the only governor Who ensured general renovation and furnishing of over 90% of our Friday prayer mosques in Kano State. Till today, since he left office, nobody ever cares to do that. Alhamdulillah, like I said during the flag off of our scholarship students, I said, "Barewa ba ta gudu." And I mean it. I mean it. All the projects that were initiated by him, especially towards the contributions he made to Islamiyya and other religious activities, by the grace of Allah, we are going to complete all of them for this. Your Excellency, because of time, today we are here again witnessing the establishment of yet another monument meant for our children, meant for our grandchildren, and even meant for the elders. Because when you educate the children, you are by extension educating yourself and your family. I want to seize this opportunity to congratulate you on the establishment of this institute meant for Quranic research and studies, in which you, by the grace of God, named it after our grandfather of blessed memory, Majidadin Kano, former district head or late district head of Madobi of Kano State of blessed memory. Once more, Your Excellency, we thank you for this, and we thank all those that one way or the other contributed to this laudable achievements of His Excellency. Before I go, let me say, because of his passion, because of his zeal in contributing to the Islamic studies, I could remember last year, he introduced the conversion of this building into a Friday mosque. And one thing I'm always happy about is that I was involved in the construction of this gigantic Friday mosque. His Excellency entrusted the full supervision of this construction, and we worked day and night till its completion. And it was commissioned. The attendance were in millions of people that came here to witness the opening of this. Even now, how I wish I have the time, the opportunity to be part and parcel of the supervision of this Islamic school. But because of the exigencies of my office, there is nothing I can do other than to start coming in the night to ensure that I give contribution toward the successful completion of this Islamic school. Thank you, Your Excellency. God bless. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje saboda lokaci, muna so mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan guri. A yau cikin ikon Allah mun taru a wannan guri mai albarka domin mu taya shugabanmu, jagoranmu murna na cikarsa wasu shekaru a rayuwarsa da kuma buɗe waɗannan katafarorin abubuwa da ya na alheri, musamman wannan cibiya ta horar da yara ƙanana wanda shekarunsu bai kai wuce 15 zuwa 25 ba. Wannan abu ba abin da za mu cewa Allah sai godiya da ya bar mana wannan ɗan taliki Yake nuna mana hanyoyi na alheri wanda muke yi wa al'ummar jihar Kano. Na so na yi karambanin faɗi shekarunsa, amma mai girma jagoranmu sai ya ce ya ƙara shekara ɗaya. Tun da ya ce ya ƙara shekara ɗaya, sai na sa wa bakina makulli na rufe. Duk wanda yake so ya san shekarun mai girma, to ya je ya duba a Google zai gani, kuma in ya gani ya yi wa Allah godiya, ya ci gaba da yi masa addu'a. Amma dai abin da muka sani shine sunansa ya shiga cikin tarihi, kuma an rubuta shi da biro na gold, kuma in Allah ya yarda har a lahira ma sunansa in Allah ya yarda sai ya zama a gold, saboda irin gudunmawa da ya ba wa al'ummar jihar Kano, ya ba wa al'ummar Najeriya, ya ba ma al'ummar duniya baki ɗaya. Waɗanda ba su san shi ba su ne suke kuka, suke faɗan wasu abubuwa, amma duk wanda ya san shi ya san da za ka tsaga zuciya bayarwa da wacce bayar a baya. Ya yi ayyuka masu yawa a jihar Kano. Ko yanzu ya faɗa hukumominmu domin tallafawa karatun addinin Musulunci. Kuma a wannan lokaci ni aka ɗora a kan wannan lura da ayyuka, saboda a wannan lokaci ni ne kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri. Bayan ya tafi, mun bi shi, waɗanda aka barwa suka yi wa al'umma mugunta, suka yi wa addinin Musulunci mugunta, domin mugunta ce a ce an yi abubuwa, an ƙirƙiro da gine-gine da za su taimaki addinin Musulunci, wani haka kawai saboda hassada da mugunta ka zo ka daƙile waɗannan ayyuka. Shekara 8, Allah ne kaɗai ya san da an gama waɗannan makarantu na Islamic studies, Allah ne kaɗai ya san miliyoyin yaranmu, watakila ma da ba a zo ga cewa yanzu amma farfado da wannan makaranta, domin da duk an ɗauke su. Kuma waɗannan makarantu, karatun da za a yi hadda karatun tsangaya. To yau muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala, mai girma sanata shine na farkon ɗan siyasa, farkon ɗan siyasa da ya ƙirƙiro irin wannan research center a jihar Kano, kuma ina zaton ma har a Najeriya. Shi yasa na ce ɗan siyasa. Muna gode maka, Allah ya ƙara lafiya. Mai girma a lokacinsa ba za mu manta irin gudunmawa da ya ba ba. Shine gwamna na farko, kuma gwamna da har yanzu sai dai Allah yadda za mu ci gaba da wannan abu, shine wanda ya gewaye dukkan makabartu, musamman na faɗin ƙananan hukumomi na birni da kewaye, ya kuma saka kantomomi ko ciyamomi su ma su tafi ƙananan hukumomi. Duk wanda ya je ya ga makabarta wacce aka gewaye ta, ko aka sa mata sola, ko ake tara ƙasa, ko aka kai bulo in kabari ya zaizaye a gyara shi, to wannan ɗan talikin shine ya yi wa jihar Kano wannan. Haka dukkan masallatan Juma'a da suke Kano, bai tafi ba sai da ya tabbata an gyaggyara su. Yau kuma cikin ikon Allah gashi mun zo wannan guri domin mu buɗe wannan katafariyar makaranta. Muna gode masa, muna gode wa al'umma saboda fahimta da ake yi, musamman na ayyuka da yake yi. Yau da bai yi alheri ba, da ba ku gan shi a nan ba. Da bai yi alheri ba, da ba a yi masa hassada ba. Da bai yi alheri ba, watakila da yanzu paralysis ya kama shi. Amma ga shi garam, Allah ya riƙe mana shi, Allah ya tabbatar mana. Muna godewa dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro, musamman iyayenmu malamai. Kullum ina faɗa, musamman iyayenmu malamai. Muna gode muku da irin tarbiyya da kuka ba mu, kuma kuke ba mu, kuke ba wa 'ya'yanmu da jikokinmu, da addu'o'i da kuke wa wannan jiha, da fatan alheri da kuke wa ita kanta Najeriya da al'ummar Najeriya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ya kai kowa ya mai da shi gidajen su lafiya. Allah ya ƙara kiyaye. Na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. That has been a commissioning address by His Excellency the Executive Governor of